Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu cikin shirin Ruwan Dare, wanda muke kawo muku shi daga nan tashar talabijin ta Farin Wata, wacce ke yada shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times. Shirin Ruwan Dare shiri ne da ke da gaɓoɓi guda biyu. A gaba ta farko mukan tattauna da masana ko kuma manazarta, a wasu lokutan kuma mukan gayyato wasu malamai da ke ɓangaren al'amuran yau da kullum, ko kuma na ce sashen nazarin rayuwar ɗan adam, domin tattaunawa da su, domin matsalar kai tsaye ta shafi mutane ne. Idan kuma lokaci ya bamu dama, za mu tafi domin jin ra'ayoyin al'umma na cikin gari akan wannan matsala, da ma tattaunawa idan lokaci ya bamu dama da waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi na shaye-shaye. Sabon shirinmu na Ruwan Dare na wannan mako, muna tare da wani jami'i ne, kuma ko na ce wani malami daga jami'ar tarayya da ke Dutse, wanda yake sashen nazarin rayuwar ɗan adam, wato Department of Sociology, wato Mu'azu Abdullahi Ishaq. Malam Mu'azu, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, Malam Usmanu. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu'azu Abdullahi Ishaq, idan yanzu aka ce ka yi wa masu kallon mu bayani akan menene ma sashen nazarin rayuwar ɗan adam, wato Department of Sociology, idan aka ce ka fayyace musu me yake koyarwa, sannan kuma me yake nuna wa mutane, me yake hani da shi, ta ina za ka fara?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum karo na biyu. Malam Usman, shi sociology, kamar yadda suna yake da Turanci, ko yadda ake hausantar da shi a ce nazarin ko kimiyyar rayuwar ɗan adam, wani fagen karatu ne. Kamar yadda ka sani, muka sani, akwai ɓangarorin karatu da yawa da suke nazartar abubuwan da suka shafi ɗan adam, suna da yawa. A misali, ilimin tattalin arziki, wato economics, kaga shi yaya ɗan adam yake mu'amala da tattalin arzikinsa, me yake samu, me yake yi da shi, ina yake kai shi, shine wannan. Akwai irin su kimiyyar siyasa, wanda yake nazarin yaya ɗan adam yake yi da iko na fawa, ya yake samu, ya yake mu'amali da shi. To, shi ma sociology ɗaya daga cikin irin waɗannan ne. Shi kuma fage ne guda da yake nazarin rayuwar ɗan adam ɗin, duk da wasu kan gan shi kamar shakundum, duk waɗancan ɓangarorin abin da suke nazarta shi ma sociology yana nazarta. Amma dai a takaicen takaicewa, sociology ya samu ne yi nazarin matsalolin rayuwar ɗan adam da kuma yadda za a samu mafita a kansu, a warware su. Saboda haka duk wani abu da ɗan adam yake yi, duk wani abu da yake damun ɗan adam, duk wani abu da yake damun zamantakewar rayuwar ɗan adam, kama daga al'adarsa, zamantakewarsa, mu'amalarsa ta yau da kullum, canji a rayuwarsa, me yake sa shi ya abu kaza, laifuffuka ya ake yin su, ya ake magance su, to sociology ko kuma nazarin rayuwar ɗan adam yana da ruwa da tsaki a nazartar waɗannan al'amura. A taƙaice kenan, amma abu ne mai faɗi wanda an yi rubuce-rubuce da yawa, a rubuta littattafai a kai. Na gani inda za mu ce mu ɗauke su da faɗi, to wannan shirin ma ba zai isa ba. Amma inda za mu fahimci haka shine in muka kalli rabe-rabe da aka yi musu sociology ko kuma 'ya'ya da suka haifu daga cikinsa. A misali, akwai sashi da yake nazarin iyali, family life, yaya iyali suke rayuwa, yaya suke canzawa, meye rawar da iyali suke takawa a rayuwar, a zamantakewar ɗan adam. Akwai kuma wani ɓangare da yake nazartar al'ada, wato culture ta mutane, me bambancin al'adu daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare, yaya mutane suke bambanta da juna, ina kuma suke haɗuwa, wace al'ada ce take daban-daban a duniya, wace ce kuma take ta gama gari wadda duk duniya akwai ta, shi ma wannan. Sannan akwai ɓangare da yake nazartar laifuffuka, me yake sa mutane su yi laifi, me ma kansa laifin, sannan kuma ya al'umma take magance laifin.
Duk a ƙarƙashin wannan
Duk a ƙarƙashin sa. Sannan akwai ɓangare da yake nazartar ci gaba a rayuwar ɗan adam, development, yaya ɗan adam yake tashi daga wani mataki zuwa wani mataki, yaya al'umma take canzawa daga inda take zuwa wani sabon bigire daban. Akwai ɓangare da yake nazartar rayuwar mutane cikin masana'antu, ana ce masa industrial sociology. Akwai ɓangaren sociology da yake nazartar ma zamanta abin da suke ce ma tsufa, yaya mutane suke tsufa, me yake sa su tsufa, mutum ya tsufa me bukatun da yake da su a cikin al'umma, da bangarori da dama. Na gaya maka suna da yawa, wala Allah mun samu wani lokaci da iya wannan za a tattauna waɗannan. Amma dai a takaicen takaicewa, sociology ko kuma ilimin kimiyyar rayuwar ɗan adam wani fagen karatu ne da mutane suke shiga jami'a su yi shi, a yi digirirrika na ɗaya, na biyu, na uku, har a ƙure.
Akan kimiyyar rayuwar ɗan adam, yaya za a nazarci rayuwar ɗan adam, me yake sawa ya yi abin da yake yi, waye ɗan adam, yaya yake rayuwa cikin al'umma, ya yake mu'amala da sauran, idan mutum da mutum suka haɗu me yake sawa su yi wa juna mu'amalar da suka yi musu, me kuma yake yaya mutum yake shafar al'ummar da yake ciki, yaya al'ummar da yake cikin wata take shafarsa. Wannan yana daga cikin abin da sociology yake nazari a taƙaice kenan, Malam Usman.
Wai shin menene ma yake a nazarin ku, menene yake kawo wannan shaye-shaye da yanzu ya zama ruwan dare a nan arewacin
Lallai dai kan ruwan dare, sunan shirin naka kenan, gama duniya, ko kuma a ce masa hantsi leƙa gidan kowa. Lallai dai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma sauran mugayen ɗabi'u ɗaya ne daga cikin ɓangaren da masana kimiyyar rayuwar ɗan adam suka ɓata lokaci sosai akan nazartar su, aka yi rubuce-rubuce da bincike masu zurfi a kai. Amma dai a taƙaice, wani abu da yake faruwa shine shi a fagen nazarin rayuwar ɗan adam masana sun haɗa akan cewar ɗabi'a ta ɗan adam babu abu guda ɗaya da shine za a nuna a ce shine yake sawa ɗan adam ya abu kaza, domin fahimtar su shine 'yan adam suna bambanta daga wannan zuwa wannan. Babu wasu mutum guda biyu ko da tagwaye da ake haifa a manne da suke da tunani iri ɗaya ko suke mu'amala iri ɗaya. Muna zaune a nan yanzu, Malam Usman, za mu iya yin dariya dukkaninmu, amma dalilin da yasa kai dariya daban da wanda yasa na yi dariya. Saboda haka dalilan suna da yawa, amma a takaicen takaicewa an tattara su kala kashi-kashi. Idan za mu ɗauke su ko kuma mu ɗauki waɗanda aka fi zargi a cikin dalilan, musamman wanda suke da alaƙa da ɓangarenmu da kuma mutanen da suka fi yawan yin shaye-shayen, wato matasa wanda su ne aka fi samu a cikin shaye-shayen, dalilan suna da yawa. In za mu ɗauke su a taƙaice, na farko akwai abin da ake cewa shi kansa halayyar matashin ta son gwada abu da son ɗanɗana abu da son zuwa da wani sabon abu, kamar sukan ce masa experimentation. A yawancin lokaci matasan duk da suke samun kansu a cikin shaye-shaye, wannan yana daga cikin abin da yake tura su. Da yawa zaka ga tsautsayin bara in ji me ake ji a cikin ƙwayan nan, bara in ji in an sha abu kaza me ake sha, bara in ji in an zuƙi abu kaza me ake zuƙa, yana daga abin da yake tura su sha. Sai dai inda Allah yake taimakawa, wani idan ya ɗanɗana, daga nan illar da yake ji tun da sabon shiga ne shi sai ya janye jikinsa, ba zai kuma yi ba. Wanda kuma da rabon i makale, in ya shiga sai kuma ya samu ƙwarin gwiwa daga abokai, sai ya samu ƙarfafawa, sai kuma ya wuce. Dalili ɗaya kenan. Dalili na biyu da masana suka fi fitarwa shine rawar da abokai suke takawa a mafi yawan lokaci. Wannan kam an zarge shi ba kaɗan ba, an yi bincike mai yawa a kai cewar mafiya yawa kaso mai tsoka na matasan da ake samu suna shaye-shaye, to zaman su cikin matasa da suke shaye-shaye ko kuma mu'amala da wanda suke shaye-shayen yana tura su ciki. Wani abin nan da Bature yake cewa "Nuna min abokinka in gaya maka ɗabi'arka", ko kuma a Hausa mu ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. To matasa da yawa da ake samu a shaye-shaye sun tsinci kansu ne sakamakon zamantakewa ko mu'amala da waɗanda suke da shaye-shayen haka. Sannan akwai magana ta irin iyali da mutum ya samu kansa, family background, irin tarbiyyar da aka yi masa, irin iyalin da ya samu kansa, irin gidan da ya fito. Da yawa wannan yana sa su su yi shaye-shaye. Wani Tarbiyya.
Tarbiyya.
Wani zaka ga rashin tarbiyya mai kyau shine abin da yake haifar masa tura shi cikin shaye-shayen, musamman irin sakaci za in kira shi ko Da iyaye suke yi.
Na iyaye?
A wani bincike da muka yi, wannan da ni ne kusan muka yi shi ma a duk shekara ta 2016 a kan shaye-shayen matasa a ƙwaryar birnin Kano, local government takwas na cikin birni, abinda muka samu yake taka rawa muhimmiya wajen shaye-shayen matasa wadda suka furta da bakinsu shine zaka ga sakaci ko kuma shakulatin bangaro da iyayen suke yi ya taka rawa. Da matasa da yawa da aka bincika sun amsa cewar iyayen suna sanar da halin da suke ciki, amma wani mataki iyayen suka ɗauka? Sai wani ya amsa cewa ko dai uban ya yi fushi, ko uban ya rabu da shi, ko uban bai damu ba. Kaga wanda nauyi ne na uba ya tsaya kan ganin ina ɗansa yake ciki, wani hali yake ciki. To amma sanda ija jiki ko ya yau ko ya yi halin ko in kula, to kamar ya ƙarfafa masa gwiwa ne na shiga cikin laifuffukan haka.
Ya samar masa da ingantacciyar tarbiyya.
Sannan akwai wani dalili muhimmi shi ma wanda masana suke fitarwa, shine sauƙin samun kayan shaye-shaye. Shi ma yana taka rawa, yana da kuma dalili mai ƙarfi da yake sa su su yi shaye-shaye. Dan a yawancin lokaci shi shaye-shaye miyagun ƙwayoyi yana daga irin laifuffukan da muke cewa dama tana bayarwa a yi su. Akwai laifuffukan da dama take ba da su.
Sanda matashi ya tashi yake so ya sha abun maye, komai sansa da ya sha, idan ya nema ya rasa zai haƙura. Amma sanda ya zama cikin sauƙi zai samu kayan maye a bakin gidansu, a kantin kusa da gidansu, a kwangon kusa da gidansu, to sauƙin shansa zai. Idan zan baka misali, akwai a misali in muka ɗau ƙwaya da ake ce ma heroin. A shekarun baya heroin tsada ce da ita ba yau kaɗan ba. Wadda sai ya zama shanta ba kowa yake iya samun ta ba ma. Wani sai ya gama shaye-shayensa har ya ma mutu bai taɓa maganin heroin da idansa, bai ma taɓa ganin ta da idansa ba.
Bai kai ta ba.
Sannan sai a manya-manyan kullum na attajirai ake iya shanta. Amma a hankali a hankali, yau da gobe, sai ta sa har ta zama abin da ake ce ma street drug, drug da ake iya tsinta akan titi. Sai ya zama yanzu kowa a cikin kangwaye, a cikin komai ana shanta. Kaga kenan sauƙin samuwarta ya taimaka ma shanta haka. Sannan wani dalilin da masana suke zargi shine sauƙin dokoki ko kuma rauni da dokoki suke yi.
Inda za a tsaurara doka.
Yawwa, rashin tsaurarawar shi ma yana taimakawa, kuma musamman a ƙasashe masu tasowa irin namu, cin hanci da yake faruwa a tsakanin jami'an tsaron da kuma, ba zan kira shi sakaci ba, wani lokacin yana da alaƙa da sakacin ko rashin isassun kayan aiki ko kuma rashin gogewa da dai zaka tattara su waje ɗaya, yana taimakawa. Inda ake matsawa da dokoki masu ƙarfi, zaka ga ko da mutum yana son shaye-shayen, tsoron abin da zai biyo baya kuma matakin da ake ɗauka idan an sha ɗin yana sawa a haƙura isha. Amma sanda ya zama za ku kuna yana shaye-shayen, zai ga an kama wani, gobe an sako shi, dan cin hanci dan kankani ya sa an warware matsalar, sai ka ga masu cin shaye-shayen suna shiga da yawa, da sauran dalilai da yawa da masana suka
Ganin cewa za ka ga shi wannan shaye-shayen ba ya ta'allaka akan maza ba ne kawai, har mata. Matan ma kuma wasu matan, wasu lokutan har matan da suke zaman gidajen aurensu za ka tarar sun tsinci kansu a cikin wannan yanayi. Shi kuma wani hanya, wani abu ne kake ganin ya janyo faruwar hakan?
Duk shi ma na matan akwai wani abu da lalle dai kan musamman a wannan karan shine babban abun barazana da yanzu kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yake haifarwa, musamman nan ɓangaren namu. Ma'ana, a shekarun baya ana gani kamar matsala ce da ta shafi maza kawai, matasa, samari, musamman ma waɗanda suke daga gidaje na talakawa. To amma a hankali sai shaye-shaye juya, ya zama yanzu ya tsallaka, ba shi da wani bango, baya gidan marasa ƙarfi, baya gidan masu ƙarfi, baya gidan talakawa, baya gidan attajirai, ba ka rasa kusan ko ina shaye-shaye shiga.
Ya dai zama ruwan daren.
To sai ya zama ruwan daren da gaske, sunan shirin naka Malam Usman. To sai ya zama abin barazanar shine yan mata da kuma aure, ya billah, matan aure yanzu sun shiga cikin abin nan ka'in da na'in, musamman sanda i zama ka san shi shaye-shaye miyagun ƙwayoyi yakan jujjuya. In ka lura daga ɓangare zuwa ɓangare haka, daga lokaci zuwa lokaci. In ka je wani ɓangaren na ƙasar nan ko na duniya, zaka ga abin da suka fi sha ya bambanta da abin da aka fi sha a can ɓangaren. A yanzu haka in ka ɗau Najeriya, akwai wani bincike da akwai hukumar da ake cewa hukumar kula da laifuffuka da shaye-shaye ta duniya, United Nations Office on Drug and Crime, ita ce kusan mafi ƙarfin hukuma da take da ta faɗa da shaye-shayen ƙwayoyi, ɓangare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun yi wani bincike akan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a shekarar da ta gabata a Najeriya, wanda kusan dai shine mafi cika a binciken da aka yi a kurkusan nan. Sai suka samu suka ce akwai canje-canje ko bambance-bambance tsakanin abubuwan da ake sha dangane da ɓangarorin Najeriya, dangane da shekarun matasan da suke sha da kuma jinsinsu. Za ka ga a wani ɓangaren an fi shan abubuwa masu hayaƙi wanda ake kunna wuta, wani ɓangaren kuma an fi shan ƙwaya ta haɗiya, wani ɓangaren za ka ga an fi shan kuma kaya wanda suke da alaƙa da giya ko makamantanta. Haka su ma tsakanin matasan za ka ga masu wasu shekarun sun fi shan wani abun ƙwayar. A misali, matasa da suke kamar 'yan gayu ko masu gata, za ka su kuma sun fi shan ƙwaya ko irin kayan maganin tarin nan a yanzu muna. Waɗanda kuma ake ganin kamar suna ɓangaren koma baya na al'umma, su kuma za ka ga sun fi ta'ammali da masu hayaƙi, sholisho da kuma wancan na depressants ake ce musu, waɗanda suke kashe jiki da masu sa su su zama aggressive, irin su zakami, hankufa, irin waɗanda ake samu na gargajiya. To su ma mata suna da nasu. Mata su sun fi ta'ammali da su kuma musamman a yanzu masu sa magungunan tari, saboda dalilai da yawa. Musamman dalili na ɗaya, sun fi samunsa cikin sauƙi, domin shine tana cikin ɗakin mahaifiyarta za ta sha, tana tare da babu ta ma sai ta sha ta gama, uwar bata sani ba, ba tare ta sani ba, saboda a yawanci ai za ta yi mata ƙorafi ne da ita tari take yi ko mura ce ta dame ta.
Ba tare da kowa sani.
Farko farko da suka fara, suka ga ana ganewa ma, ko kuma ta sha ai maimakon ta ɗau kofi da cokali za ta kwankwaɗe shi, sai ta fita ta sako shi cikin lemo ta zo ta sha a gaban mahaifiyarta ba tare da ta sani ba, ko a gaban ƙawarta ko a gaban saurayinta. To hakan sai ya taimaka suka yi ta shiga da yawa. To tambayar ka shine me yake sawa su yi? Su matan da yawancin su matasa ne. Su ma dai wancan dalilan da suke sawa mazan su sha yana da kamanceceniya da nasu.
Alaƙa.
Na ɗaya, ta rawar da ƙawaye suke takawa. Da yawan su an samu ƙawaye ke gabatar musu da shi, ke ko ga wani ɗan abu ɗanɗana ke ji, sannan sai su sha. Sannan sai wani lalata, sai ya zama shi shan ƙwaya kamar yana da alaƙa da wani social status a wajensu, wani mataki da take ganin ta taka, har sai ya zama na wadda suke sha suna ganin wanda ba sa sha kamar su koma baya ne. To ita kuma mace a yawancin lokaci tana kyamar a kaskanta kaskanta, da ta haƙura ta koma koma bayan, gara ta sha ita ma ta zama yar yau ɗin, ta zama yar zamani, ta zo matakin da kowace take zuwa haka. Sannan samari kuma suna taka rawa a shaye-shayen su.
Shaye-shayen mata.
Shaye-shayen mata. Wata saurayi ne za ta yi mai shaye-shaye, tana son sa, yana son ta, to don ta kyautata masa, ta faranta masa ransa, sai ta koyi shan a wajensa. Wani lokacin kuma ɗaukan ta zai kai ta inda ake shan, maimakon ta zauna ita koma baya ce, ita ƙauye ce, ita ba gidajiya ce, bara ita ma ta sha ta biyar. Wai abin da bature yake cewa, in ka je gari kawai kowa da jela ka jona ta ka, maimakon ta zauna ta zama koma baya ko a yi mata dariya, sai kawai ta sha haka. Sannan akwai su a na mata, an samu da yawa gaskiya damuwa tana tura su cikin shaye-shaye. Wannan kuma na matan aure na da alaka da wannan abin da bincike ya tabbatar. Da yawa irin yanayin zamantakewarsu a gidajen mazajensu, irin matsi da wani rayuwa, ko kuma ƙin karɓar halin da ka samu kanka da tunanin sai na kai inda nake hange, sai ta ji ita wannan zaman da take na rayuwa an matsa ta, an takura ta, sai ta shiga cikin damuwa. To daga sanda wata ƙawa ko wata aminiya ta fuskanci tana cikin damuwa, ta nuna mata ai ga wani abu da zai mantar da ke damuwan nan, sai ki sha wannan abun, ta sha ta ta bacci, da ta ji daɗin sa, ta yi awa 4 5 bata tuna damuwar ta ba, sai ta shiga ciki. Su kuma dama babbar illar kayan shaye-shaye shine suna da abin da bature yake ce ma addiction, ma'ana kama jiki.
Kama jiki.
Kama jiki. Dama matakin shaye-shaye uku ne. Mutum yakan fara daga matakin da ake cewa mai gwaji ko mai ɗanɗani. Daga nan zai kai matakin wanda ike yi yau da gobe, kamar kawai sanda na ga dama in sha, sanda na ga dama kan na sha. Ko a biki zaka ga akwai matashin da shi in ba a biki ba zai sha wiwi ba, wani sai a filin wajen kallon bal.
Mataki na uku ba?
Mataki na uku shine addiction, sannan mutum zai zama Ya zama jikinsa, baya jin daɗi in bai sha ba.
Ta fi jiki.
Wanda kuma yafi illa shine dependent, inda shi kuma kamar rayuwarsa na ƙarshe, kamar rayuwarsa tana dogara ne akan mayan kayan mayan.
Wanne
Wani zaka ga idan bai sha shi ba ji zai kamar zai mutu. Irin wannan musamman manya-manyan kayan maye sun fi wannan illar.
Ita ce tafi kowace haɗari.
Shine mataki na ƙarshe wanda in mutum ya kai shi wannan, to kwato shi kuma sai Allah.
Wato malam, akwai wani abu da Akwai wani abu da ya sa da kai wannan maganar sai na tuna da shi.
Akan iya kwato shi. Na'am.
Akwai wata wacce muka taɓa tattaunawa da ita da ta tsinci kanta cikin wannan yanayi. Ta ce da ni tun tana JS3 a secondary school take sha. Na ce yaya aka yi kike sha? Ya aka yi kika fara? Sai ta ce wannan maganar da ka faɗa na damuwan damuwa ne suka yi mata yawa, Sai ƙawaye.
Sosai, akwai damuwa da yawa tana sawa. Musamman a makarantu muna fama da su.
In ta dawo daga gida, daga makaranta, in ta fara bacci, to iyaye kuma sai suka yi rauni wajen bibiyan yadda rayuwa
Yawwa, kaji wacce magana ita ma ta iyaye, kulawarsu mai ba sa tashi tsaye su yi abin da ya kamata.
Sun ga ta shiga wani yanayi, ba su binciki yanayin da ta shiga sabon yanayi ba.
Yawwa. Dama yawanci rashin jiya a jiki gaskiya yana taka rawa. So sanda shi dan adam, mu a nazarin muna cewa dan adam mutum ne da yake son companionship, a ja shi jiki. So in nagari ba su ja shi ba, na banza za su ja shi. Haka ka'idar take. Sanda mutum yake buƙatar a ja shi jikinsa, sai iyaye, yan uwa, surukai, abokai da ya kamata su bashi wannan dumin na jiki da yake so ya ji, kulawar da yake so ya ji, suka ki bashi, to akwai na waje da suke jiran sa ya zo. Sanda ka jefa shi titi, su kuma zai su karɓe shi, sai su bashi wannan kulawar da yake buƙata. So na mata akwai wannan illar gaskiya, kuma da yawa ta yi nisa, mata da yawa sun samu kansu a wannan halin. Da aka ga musamman mu a jami'o'i muna fama da wannan. Yarinya ta samu matsala a karatu, wata tana jin tsoro saboda walalla iyayenta sun matsa mata akan sai ta kai wani mataki, ta ji tsoron ta je musu da wannan matsalar da ta samu. Daga nan kawai sai sa ta a cewar to ga halin da zaki bi ki shiga wannan abu.
To malam, kusan shirin namu yana da wani ɗan takaitaccen lokaci da aka ware masa. Za mu tafi a gaba ta gaba, alabashi sai mu ɗora mu ji Ta inda kuma za a magance waɗannan matsaloli da aka tsinci kai a ciki. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Ruwan Dare, wanda ke zuwa muku daga nan tashar talabijin ta Farin Wata, wacce ke yada shirye-shiryenta akan mita 178 da kuma 470 akan decoder Star Times. Za mu tafi domin mu je mu sha ruwa, mu dawo sannan mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu ne a cikin shirin Ruwan Dare tare da babban bakon namu, wato Malam Mu'azu Abdullahi Ishaq, wanda ya tattaki daga sashen nazarin rayuwar ɗan adam daga Jami'ar Ƙasa da ke Dutse. Malam Mu'azu, mun tattauna akan abubuwa da dama wanda suka janyo mutane har aka tsinci kai a cikin wannan yanayi. To, a nazarinku, ina za a samar da mafita?
To, an ce wai shi Bahaushe yake cewa ta inda aka hauta nan ake sauka. To, mu ma'ana fagen masanan kimiyyar ɗan adam, abin da duk masu binciken suke tabbatarwa shine duk wata matsala da take damun al'umma, matakin farko shine gano tushenta. Idan ka samu wannan, to ka samu kaso mai tsoka na magance ta. To, matsalar shaye-shaye ita ma sun kai sun kawo, masana sun suggesting, sun samar da wasu shawarwari da suke ganin idan aka bi ana magancewa. Misali, tunda a kaso mafi tsoka, kamar yadda muka faɗa a shirin a ɓangaren farko, an zargi rawar da abokai suke takawa wajen tura abokansu cikin shaye-shaye. Sai suka ce to ya zama wajibin iyaye masu tarbiyya da ragowar al'umma gaba ɗaya, don ba a bawa iyaye su kaɗai, tunda in ɓannar ta zo al'umma take shafa gaba ɗaya, su sa ido kan matasa cewar wa suke mu'amala da shi. Daga sanda aka ga baraka guda ɗaya tana shirin shigowa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a magance ta. A cikin gungun matasa ne a unguwa, sai aka ga guda ɗaya ya fara shaye-shaye ko ya fara alaƙa da shaye-shaye, to duk yadda za a yi a tare a magance, domin kar a samu abin da Bahaushe ke cewa wake ɗaya da zai ɓata gari. Ka kenan matakin farko kenan, ko kuma ɗaya daga cikin matakan kenan, a matsa wajen tarbiyya, iyaye su taka rawar da ya kamata su taka, su sa ido sosai. Sannan rawa ta biyu ita ce rage yawa ko kuma in zai yiwu dakatar da samuwar ƙwayoyin, domin kamar yadda na faɗa, akwai bincike da aka yi kusan kwana-kwanan nan da yana da tasiri sosai a abin da ya shafi fahimtar ƙwaya, shine sauƙi na samu da suke cewa accessibility da availability na su ƙwayoyin yana taimakawa shaye-shayen. Sauƙin samu da kuma samun yana da alaƙa da tafiyar da mutum zai iya samu, ma'ana samun su a kusa, da kuma damar siya, sauƙin siya da aljihu. To a nan kaga wannan kamar rawa ce ta hukuma da kuma al'umma gaba ɗaya. Duk inda aka ga an buɗe wani kango ko wani shago da ake sai da kayan maye, al'umma su yi wuf sanar da hukuma, hukuma kuma ta dakatar. Idan ya zama na matashi in ya tashi koda da kuɗin aljihunsa zai sha baƙar wuya kafin ya samu abin da zai sha, to za a rage. Idan a misali matashi zai tashi tafiya ta minti 1 ya samu abin maye ya sha, sai zama yau ba zai iya samu a nan ba, sai ya yi tafiyar minti 20, 30, 50, to wasu da yawa za su haƙura. Sai ya zama sai wanda ifi matsuwa ne zai sha. Shi ma wancan ɗin aka ƙara matsa damar samun, ya zama to fa duk unguwan nan ba za ka samu ba sai ka bi unguwan nan ka shirya. Da haka a hankali a hankali ana ta rage ƙofofin samun, kamar wani abu ne da muke cewa broken window, cewar idan ka bar ƙofa ta ɓanna to girma take yi a hankali. Sanda kuke zaune a al'umma aka fahimci wani mai shagon sai da magani ne yana sayarwa da yara kayan maye a ɓoye, kuma kowa ya kau da kai, to an ba shi damar ita gaba da ɓata yara. Amma da an fahimci haka, a yiwu da mai unguwa da ƙungiyar matasa da duk wanda yadda za a yi a yi masa aka har sai an ga an hana. Yadda yaro zai tashi da kuɗin a jikinsa ita nema i gaji ba zai samu ƙwayar da zai sha ba har ya haƙura.
Idan na fahimce ka, waɗannan shugabannin al'umma suna da rawar da za su taka wajen daƙile
Dama ai shine abin da muke cewa shigowar al'umma, ko da kina ga ko a kwana-kwanan na gwamnatin Najeriya ma ta dage akan abin da ake cewa community policing. Ai shine wannan, al'umma su shigo wajen magance matsalolinsu. Ai suna yi ta hanya biyu: samarwa da jami'an tsaro bayani da kuma taimaka musu wajen magance abin da yake nan. Sannan akwai cikin dalilan da muka faɗa waɗancan wanda ba mu kai kansa ba, akwai rashin aikin yi gaskiya da zaman kashe wando da matasa suke yi. Shi ma yana daga cikin abin da masana suka fitar a matsayin dalilan da suke tura matasa shaye-shaye. Don abin da Bature yake cewa wai "An idle mind is a devil workshop." Sanda mutum ya zauna baya aikin komai, to fa ana bawa shaidan dama ita wasa da tunaninsa ne. Sanda kai engaging din sai zama da wani abin yi, shi ma kaso mafi yawa suna bari. Kuma musamman a matasa ana samu damuwa ta rashin samun wata rayuwa da suke tunanin su samu.
Yana daga abin da ke tura su su shaye-shayen. Yaro ne wani yana ganin yayi makaranta, ya gama duk abin da al'umma take so yayi yayi, so ake daina makaranta, na yi makarantar, so ake na zama abu kaza, na zama. To yanzu kuma yana buƙatar ya samu aikin da zai yi, don shi ma kamar ragowar matasa yana so shi ma ya aure, ya sai mota, ya kaza, kuma damar yin aikin ta gagara. Wala Allah ma yayi yunkurin yayi sana'a ta kansa ta gagara. To wani in bai da gaske ba, hanyar magance wannan damuwar shine ya fuskanci kansa a shaye-shaye. Ka kenan hanyar magance haka, idan hukuma da al'umma da kuma ragowar mazauna waje suka samar masa da abin da zai yi, aka samar da yanayi mai kyau da zai samu sana'ar da zai yi, wata Allah shi ma za a rage kaso mafi tsoka daga wannan haka. Sannan sai maganar ɗaukan matakai na shari'a da kuma na hukumance kenan, tunda in ka tuna ɗazu mun yi maganar cewa akwai rauni ko sakaci na dokoki da yake ƙara taimaka. To sai a tsaurara daidai da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wata irin matsala ce da kusan duk duniya take fama da ita. Amma za ka ga ko a duniya ƙasashen da suke da tsayayyun jami'an tsaro da kayan aiki da gogewa da goyon baya na hukuma, kaga sun fi cin nasara akan yaƙi da ƙwaya fiye da wanda suke da rauni. Kaga nan ma sai mu tashi tsaye a ƙarfafa su jami'an tsaro gwiwa, gwamnati ba su goyon bayan da suke buƙata na kayan aiki, musamman kayayyakin kimiyya yanzu, tunda magance laifuffuka ya zama kamar kimiyya tana taka rawa sosai a ciki. A samun musu da duk abin da ake buƙata irin duniya take tafiya da shi, a kuma ba su goyon baya. Musamman wannan yana da rawa daga tsaki a inganta tsarin aikin su, a inganta welfare din su, tunda a yawancin lokaci masu ta'ammali da ƙwayoyin nan mutane da suke da haɗari.
To,
faɗa da su ma haɗari ne da shi.
Wato malam, abinda mun san cewa kana da abubuwan faɗa da yawa cikin shiri, to amma lokacin da aka ware wa shirin a wannan gabar yayi. Za mu tafi gaba ta gaba, za mu buƙaci ka yi sallama da masu kallon mu domin tafiya ta gaba, domin sada masu kallon mu da tattaunawa da muka yi da AIG Dr. Aisha Abubakar, sarauniyar Mambila.
Na'am, to masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai Allah ya sake sada mu.
Masu kallon mu, a nan muka dakatar da babban bakonmu a daidai wannan lokaci kuma na wannan gaba. Za mu sake buƙatar gayyato shi nan gaba domin ci gaba da yi mana fashin baki akan hanyoyin da za a bi domin magance wannan mummunar ta'ada. Za mu tafi gaba ta gaba domin kawo muku hira ta musamman da muka yi da AIG Dr. Aisha Abubakar, wadda ita ce sarauniyar Mambila, kuma ta ba mu haske ta wajen hanyoyin da za a magance wannan matsala. Ku kasance tare da wannan tattaunawa domin jin yadda za ta kasance.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo, kalli abin kallo, ka sha kallo, a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa tare da ni a wannan gaba ta shirin ruwan dare, wanda Hausawa kan ce gama duniya. Babbar baƙonmu a wannan lokaci ita ce AIG Dr. Aisha Abubakar. Ranke daɗe, barka da shigowa cikin gaban shirin ruwan dare a karo na farko.
Barkanmu dai.
Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ji tarihinki.
To, tarihi na dai a taƙaice, kamar yadda ka faɗa, sunana Aishatu Abubakar, Assistant Inspector General of Police. Ina aiki a headquarter na 'yan sanda a Abuja. Kuma ni 'yar Adamawa State ne. Sannan an haife mu a Biu. A Biu ne tamkar zan ce mahaifiyata ce zan ce ita daga Adamawa State, amma nan na girma, amma daga Biu muke. Do iyayenmu sun zo daga wani wuri daban, amma dai nan aka haife mu, nan kuma muka tashi.
Daga nan kuma na yi makaranta a Government Science Secondary School Hong a jihar Adamawa State. Daga nan na samu admission na tafi jami'a, makarantar share fagen shiga jami'a ta Ahmadu Bello, jami'an Ahmadu Bello University. Na yi shekara ɗaya. Daga nan na samu admission na shiga Faculty of Veterinary Medicine nan jami'an Ahmadu Bello University. Da na gama na yi bautar ƙasa na a nan da Nigerian Police Force. A nan kuma Allah ya sa nan abinci na yake, na ga aikin da nake so yi kenan a rayuwa, sai na shiga aikin 'yan sanda. Na shiga na yi training ɗina na police a Police College Ikeja. Daga nan aka na kuma na fara aikin ɗan sanda, na kuma ƙara wasu karatu daga baya. To a taƙaice dai shine tarihi na.
A matsayinki na babbar jami'a a wannan runduna, sannan kuma shin wani matakai wannan hukuma suke ƙoƙarin ɗauka domin a hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa tamu?
To, na gode da ya sa wannan shine abin da ya sa za mu yi magana. Wannan abu dai, maganan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, wannan babban matsala ne sosai, especially a arewan Najeriya. Wannan abu ne wanda yake tayar wa kowa hankali. Duk wani wata uwa ko uba dole ne, ko shugaba, duk shugabanninmu na arewa, dole ne wannan abu ya tayar mana da hankali, don yanda muke gani yaranmu suka shiga wannan abun gada-gada, ba mace ba namiji ba matan aure ba na waje, duka abun ya zama ruwan dare aka ce, kamar yadda shirin naka yake. Wannan abu ne wanda dole ta mana hankali, kuma dole ne mu san abu yadda za mu yi. Jami'ar 'yan sanda, kamar yadda kuka sani, wannan hakki ne a wuyan 'yan sanda akan a kare al'umma da kuma a kare prevention, amana ne wanda aka ba su. Bature ce prevention of crime and criminality. Inspector General of Police na yanzu na rundunar 'yan sanda mutum ne wanda is a very focused man, ya san abin da yake yi, kuma wannan abu dole ne shi ma ya dame shi. Yanzu na san kasan cewa akwai wani kwamiti da president na Najeriya ya yi, wanda yana ƙarƙashin shugabancin General Marwa. Ana aiki don a yi yaƙi da waɗannan miyagun ƙwayoyi, kuma a cikin kwamiti ɗin akwai 'yan sanda, Inspector General of Police yana ciki. Na san suna aiki gadan-gadan yadda za a yi a tsaye da a yaƙi wannan shaye-shaye da 'ya'yanmu suke ciki. Kowane division an yi empowering ɗinsu. Kamar ni yanzu na AIG na Force Animal Branch, akwai a sashe na akwai abin da muke cewa K9. K9 ana amfani da karnuka. Karnukan nan muna koyar musu yadda za su yi. Karnuka kasan suna da, akwai abin da bature yake ce olfactory organ, organ ɗin
Suna da wata
suna da wata ɗabi'a na za ga kare
yana iya jin
yana iya jin ƙanshin abu kusan miliyon ma zai kai miliyon fiye da yadda mutum zai ji ƙanshin sa. To don wannan ɗabi'ar na karnuka sai sa 'yan sanda suke amfani da su, sai mu koyar da su yadda za su yi su san ina aka ɓoye ƙwayoyi, ina aka ɓoye ko kamar su cocaine ɗin nan, Indian hemp da sauransu, miyagun ƙwayoyi. To a department ɗina muna da waɗannan karnuka da muka yi training, wanda muna tafiya da su, ko ka sa su a cikin jaka ne kana tafiya da su a mota, ko a airport ne, ko a train station ne, waɗannan karnuka za su iya sani su gaya mana cewa lalle lalle akwai miyagun ƙwayoyi ko miyagun abubuwa wanda ake maye da sha don maye a cikin jakunkuna. To waɗannan su ne wasu daga cikin hanyoyi da jami'ar 'yan sanda suke amfani da su don su hana wannan tafiye-tafiye da ƙwayoyi, domin sai an ɗauko su daga wani wuri a kai su. Idan za ka iya ka kama kafin a kai, to ka gani ka Ka rage yin amfani da su. Sannan
An magance yadda za
ana abin da police suke ce raid, wanda in aka san ina ake sai da waɗannan ƙwayoyi, ina ake ɓoye su, sai a je a yi raiding wurin, kamar 'yan sanda su je su fanzama wurin, a je a sake a kwato waɗannan abubuwa da su. Amma wannan babban abu ne wanda dukkan mu dole ne mu sa hannu, ba 'yan sanda kawai ba, jami'an 'yan sanda ba kawai, wannan duka hakki ne akan kowa da kowa mu ga cewa wannan bala'in da ya zo mana, annoban da ya zo mana, mun yi yaƙi da shi sosai.
Ranki ya daɗe, a matsayinki na uwa, sannan kuma wannan shaye-shayen ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, duk wani nau'i na kayan shaye-shaye, ba ya ta'allaka ga maza ba ne kawai, kin yi magana har da mata. Kusan akan samu matsaloli da suka shafi wasu matan da zaki ga har a gidajen aurensu ma suna ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi. A matsayinki na uwa kuma jagora ga al'umma, yaya kike ji idan kika ji irin waɗannan abubuwa suna faruwa?
Kamar yadda na ce maka, wallahi a kowane lokaci na ga waɗannan abubuwa yana ci min rai sosai. Idan dai muka duba yanzu abubuwa da ke faruwa, babu wanda zai ce a gidajensa, ko dai directly naka ne, ko kuma 'ya'yan 'yan uwa, ko kuma 'ya'yan abokan arziki, waɗanda za ka ce babu wannan problem ɗin a gida. Kwanan nan na yi tafiya, na je Biu, na je sallah, babban sallah da aka yi. Na shiga garin Biu, na ga yara samare. Idan ka gan su, ga su dai yara ne masu ƙwazo wanda zaka ce su ne manyan gobe, amma gaba ɗaya shaye-shaye ya kwashe su. To a matsayina na uwa dai ni, mu abin da muka sani kuma ko addini ma ta ce, manzo Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka karantar da ɗa namiji ɗaya, ka karantar da ɗa namiji ɗaya. Idan ka karantar da ya mace ɗaya, ka karantar da al'umma gaba ɗaya. To wannan hakki yawanci, of course, uba shine
haƙƙo.
Haƙƙo shine kamar head, shine jagora na iyali, amma uwa ita ce take tare da 'ya'yanta. Uwa yawancin tarbiyyan 'ya'ya a hannun uwa yake. To dole ne uwaye su zanna mu buɗe ido mu ga menene halin da 'ya'yanmu suke ciki, wasu wane ne abokan 'ya'yanmu, ina suke zuwa, me suke yi. Zamani ya wuce wanda za ka saki yaro haka. Da a da da muka tashi, ko ɗan gidan wane ne, in ka fita uban wani ma zai tsaye da kai ya hore ka. To zamani ya canza. To zamanin da ya canza nan, ina jin ba abu mai kyau ba ne a gare mu. Ya kamata community gaba ɗaya, al'umma, ya kamata mu tashi mu tada 'ya'yanmu, tarbiyyar 'ya'yanmu, su waye abokansu, me suke yi. In yaro ya ce maka ya tafi makaranta, ka tabbatar da gaskiya ya je makarantar, yana makaranta. Ba wai kawai uwa ki saki 'ya'ya kawai su fita yanda ba ruwanka da abin da yake faruwa ba. Su uwayen da kansu wani lokaci abin da kai kuma sai ga shi ma yaro ya gani. Because kamar yadda na ce da fari, matan aure yanzu a arewa da yawa suna cikin wannan hali na shan shaye-shayen ƙwayoyi. Wasu sai su ce maka wai suna cikin problem ne, frustration. Babu frustration da zai sa ka yi abin da ba daidai ne ba. Dan ka ce ka sha abin maye dan ka manta, zaka sake fita ka sake samun sa. Akwai 'ya'ya 'yan mata ƙanana, za ga yarinya ƙarama suna shaye, especially wannan codeine. Yaran maza suna yi, samari, manya. To abin gaba ɗaya ne, kamar da yadda ka faɗa, ruwan dare ne. To dole ne mu tashi. Kuma idan har iyaye suna yi, to ta ina za mu tashi mu ce mun hori 'ya'ya mu ce kar su yi? So amma babban abu shine wannan yaƙin nan wallahi yana hannun mata, domin mace ita ce uwa, ‘ya'ya na hannunta. Ita ce mata, kina tare da mijinki, ke ce al'umma gaba ɗaya ke hannunki. To yanzu lokaci ya wuce wanda zaki ce kin zanna a gida kawai ka je ki je ki bacci, baki san ina yarki ta je ba, baki san ina ɗanki ya je ba, baki san waye abokin shi, baki san me suke yi ba. Ya kamata mata su haɗa kai gaba ɗaya mu yaƙi wannan mugun abin da ya sami, mugun annoban da ya zo mana. So a matsayina na uwa ina kira duk uwaye su tashi haikan mu haɗa hannu, ba 'yan sanda ne kawai ba. 'Yan sanda yana nashi akan in ba ya san abin da daga gida ne, in yaro ya samu tarbiyya na gari, to sai ka ga yawancin 90% of the problem an yi solving ɗin shi.
To kasantuwar za ki ga kan yanzu kusan ana maganar cewa alƙaluman idan an duba an haska, ana ganin cewa a nan arewacin Najeriya an fi samun yawaitar waɗannan matsaloli. Ga yanayin aikin ku, me kuke tunanin ya janyo wannan matsala a mafi yawanta a nan arewacin Najeriya?
To, kamar dai yadda na faɗa, gaskiya iyaye suna da problem.
Shugabanni suna da problem. Yasa zan ce shugabanni, yawancin kaga kamar ake maganar political talk, sai ga cewa wani lokaci sai a tashi ana ba yara mayagun ƙwayoyi domin su sha, su yi musu haraka na siyasa. To da an fara fa, ka san sha'anin mugayen ƙwayoyin nan, kana iya deciding za ka ce yau zan fara sha, kai deciding. To amma fa in ka zama addicted, ya zama maka jiki, to jikin nan ya saba fa da shi. To yanzu ya riga ya fita daga huruminka, baka isa kuma ka ce za ka tashi da safe ka ce na bari ba. Ya zama medical issue kuma sai an je an yi maka rehabilitation, an yi detoxification da wasu abubuwa makamanta haka, wanda likitoci dole sai an kawo likita a ciki. Don haka, don Allah iyaye su sa wannan magana ba ta siyasa ba ce. A bar maganar siyasa ko kuma ana using yara a siyasa, ana a introducing su, ya zo mana problem, because daga shaye-shaye ne. In yaro na shaye-shaye kuma ka ya zama maka jiki, to ko me za ka iya yi don ka samu wannan mugun ƙwayan? Because a lokacin ya zama jiki, ka zama dependent. Akwai abin da ake ce dependence. Ka zama dependent akan waɗannan drugs, za ka iya zuwa ka yi sata don ka samu kuɗin sayan ƙwaya. So shan ƙwayan nan, ƙwayoyin nan shine babban illa wanda yake zai haifi abubuwa da yawa, daga sata, daga ta'addanci, daga komai ma da kake garkuwa da sau duk wani banditry, duk wani abin da beginning mafarinsa shine shaye-shayen nan.
Matsalan garkuwa da
Domin wanda wasu abin da za ka gani, wani zai zanna ya yayyanka mutum, ya sossoke shi da adduna da wuƙaƙe da me, mutum ka tabbata mutum yana cikin hankalinsa Wallahi ba zai yi ba.
ba zai yi ba.
To sai ya shaye-shayen nan, da ya shaye-shayen nan shine zai haifar da koma menene. Shine kaga duk yake kawo mana waɗannan tashi tashin hankali, bandit, a'a Boko Haram, a'a why? Because yawanci in kaga an yi recruiting ɗinsu, ƙwayan suke sha, a ba su abubuwa su sha. So duk wanda yake baka ƙwayan kuma sai yanda ya ga dama fa zai da rayuwanka, because tunda muka ce ya riga ya zama maka jiki. So in kana zanne yanzu kai kake bani, for instance, in ka ce sai ka je ka sato min wannan television din kafin in baka yau, to wallahi duk inda aka yi television na zan sato in kawo domin ka bani magani ƙwayoyin nan in sha. So babban matsala, duk wani problem da muke samu, especially a arewa, it has to do with shaye-shayen ƙwayoyin nan. Idan za mu iya mu yaƙe shi, to wallahi more than zan ce 50% na matsalolinmu na arewa wallahi za su tafi.
Ga yadda abubuwan yanzu suka zama, akwai bambanci tsakanin lokacin da na yanzu. Zaki ga a jami'o'i a wannan lokacin ana samun waɗannan matsalolin. Lokacin da kika kasance a jami'a, kamar yadda kika faɗa, a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, shin akwai irin waɗannan matsalolin ko kuma akwai baskai?
Ka san bayan da zaka ce matsala kan kowane lokaci akwai, amma yanayinsa, yawansa shine zaka a lokacin nan zaka gani maybe in a community haka, a wani anguwa ko wani haka, zaka ga da ƙyar zaka samu a ce yaro ɗaya ko biyu a cikin makaranta ko uku su ne suka gagara. Lokacin ina ji a lokacin zamanin mu dai, sai ka ji a ce yana lokacin yayi, sai ka ji a ce ai yaro na shan solution. Na tuno a lokacin solution, wannan abin da suke dan zuga da su a lokacin shine ma za a ce wani major abubuwa. Amma yanzu abun ya addabi jama'a. In ka ga abubuwan da ake haɗawa ana sha, Allah sai baka tsoro. Yanzu abin gaba ɗaya ya lalace ne. So ko da a makaranta a zamanin daɗin, za ga cewa of course akwai masu ɗan shaye-shaye, amma ba wai hardly za ka gani a cikin student ka samu ɗaya, sai ya zama ma abin magana wanda wani kamar yana shan wani abu, maybe wiwi ko wani abu hakan. Amma yanzu abun ya zama honestly ruwan daren ne.
Wani jan hankali zaki ga shugabanni ko iyaye ko kuma wakilai na gargajiya ga yadda za a yi su taimaka wajen daƙile wannan matsala ta shaye-shaye a cikin al'umma?
To ni dai ni ka san ba ni ba 'yar siyasa ba ce, ni 'yar sanda ce. Amma dai dole ne a shugabanni, hakkin jama'a yana Kansu.
yana wuyansu.
Idan suka zo, kowa na da ɗan shi a gida. Ni na tabbata ba wani ɗan siyasa wanda zai ce ya kira ɗan shi ya ba shi abin maye Idan ya sha ya je mishi campaign. To don me zaka ce zaka ba ɗan wani, wani ɗan talaka, ka ce ya je ya shaye-shaye don je maka siyasa, don ya je ya bugi waɗanda kuke gasan neman wani kujera da shi ko wani abu? To ina so ni dai nawa shawara shine 'yan siyasa ko kuma shugabanni sun ce akwai bambanci. Wannan hakkin al'umma gaba ɗaya ana kan kowa da kowa. Kada mu yi abin da zai cuci ɗan wani ko 'yar wani don mu samu mu biya buƙatunmu, mu biya burinmu don wani kujera da muke nema. In kana so ka nemi kujera, ina so a ce 'yan siyasa su haɗa kai su ce dukan yau za mu yaƙi miyagun ƙwayoyi, yaran mu su zama clean. Kowa zai je zaɓe ya jefa maka kuri'a yana cikin hankalinsa, ya san me yake yi. Na jin shine babban abu da ya kamata
A ƙarshe, ranki daɗe, menene saƙonki ga su matasa, musamman waɗanda suka faɗa cikin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyin, da kuma matasan da basu jefa kansu a cikin wannan yanayi ba? Menene saƙonki gare su a matsayinki na uwa?
A matsayina na uwa, ni ko wannan zuwa na da na gaya maka na je sallah gida, na sa na ɗan zanna da matasa na biyu a wanda na yi musu gargaɗi cewa dai an ce yara manyan gobe, wannan ƙasan nasu ne, because yau in mu ne, gobe su ne. Mu ma we look up to them. Idan suka yi destroying kansu, sun yi destroying ƙasa ne gaba ɗaya. Cewa su making sure ba wanda ya using ɗinsu, ba wanda ya amfani da su domin neman wani wata kujera. Duk wanda zai zo ya ce musu ku sha kaza, ku zo ku bugi wani kaza, ku to ba leader bane na gari. Kamar yadda na gaya maka da farko, a kowane lokaci na samu opportunity, na samu daman magana da matasa, ko a gida ne, ko a office ne, ko a ina ne, matasanmu dole ne su san ƙasar nan fa na hannunsu.
dama
In mu ne yau, gobe su ne. Idan suka yi destroying yau ɗinsu, to babu gobe.
yau
Because kana ganin kana shaye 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 shaye, wanda suka zo suka sa ka sha ƙwayen nan, ‘ya'yansu suna London suna karatu, suna ina suna karatu. Unfortunately, da yaran manya yanzu suna ciki, yaran talaka na ciki, yaran middle class na ciki, kowa na ciki. Amma dole ne, kamar yadda na ce, iyaye, sarakunanmu na gargajiya, political leaders ɗinmu, 'yan siyasanmu, da duk dai wanda ya cancanta, mu haɗa hannu gaba ɗaya mu yaƙi da waɗannan. Mu zanna mu rayar da ƙasar nan, mu rayar da matasanmu, mu fidda su daga wannan halin da gwamnonin northern states especially, tun da su mu ne na arewacin Najeriya abun ya addabe mu sosai. Ya kamata su ma a governors forum din su ma ya kamata a ce su ma sun zanna sun ga meye ne ya kamata mu yi a arewan nan, mu yi yaƙi da wannan annoban da ta zo mana a arewacin Najeriya. Mu ga cewa ya za mu yi solving ɗin waɗannan, da likitocinmu wanda su psychiatrist, psychologists da sauransu, ya za mu yi team a ce a yi building yaran nan su fita daga wannan mugun hali, because akwai wanda sun riga sun shiga, wanda gaskiya fitar da su kuma yana needing specialized areas yadda za a yi a fidda su, ƙwararrun mutane wanda za a gani yaya ne za a yi a fidda su daga ciki. In ba haka ba, wallahi muna cikin wani, akwai wani time bomb ne wanda to Allah dai ya kare mu. Amma ina jawo hankalin kowa da kowa, da kuma ina kiran kowa da kowa gaba ɗaya mu sa hannunmu gaba ɗaya mu yi yaƙin nan, ya shafe mu gaba ɗaya. Ba mai kuɗi, ba talaka, ba kowa na ciki. Da haka mu zanna mu yi mu ne ya saving ƙasa.
A fidda ita daga cikin
Yawwa, mu fidda, ya mu ceci arewacin Najeriya daga wannan annoba da ta same mu.
Misali, wani kira malaman addinai na addinin Musulunci da na addinin Christianity don su janyo hankalin mabiyansu domin gujewa fadawa cikin wannan haɗari?
Ka san ka yi magana sosai, because yanzu wani lokaci kana iya gaya mutum ga gaskiya ma ba zai yadda ba, amma in pastor shi ya ce mishi kaza ne, ko za ka yi sama, ka san sa sha'anin faith, sha'anin imani, Abu ne mai wuya kuma abu ne mai sauƙi.
Imani.
Da haka su ne ma babban responsibility din wanda za su janyo hankali, because in Aka ce maka pasto ne ce maka kaza, sai ga lalle tamkan wannan maganan wahayi ce da zo maka, dole ka yi shi.
wanda za su janyo hankalin
The same thing aka ce maka malamai ne suka ce a yi kaza, to ya kamata a ce malamai mu mu zanna muna magana, muna neman ana faɗa ta inda bai kamata ba. Gashi nan abubuwa suna ta barbare. Ya kamata a haɗa kai, a zanna, a dinga jawo hankali. Suna da irin youth group, group na matasa, ana mentoring ɗinsu, ana musu magana, ana jawo hankalinsu, ana ciccire zu abin nan su daga cikin wannan mugun ɗabi'a.
zukatansu
Da to na ji idan har malamanmu na Musulunci da na Christianity da fastoci aka zanna aka haɗa kai, aka ji duk an zanna za a yaƙi wannan, ina na tabbata cewa za a sha kan shi sosai.
To, mun gode, ranki ya daɗe. Masu kallon mu, duka duka abin da za mu iya kawo muku kenan a tattaunawar mu da Dr. Aisha Abubakar, wadda AIG ce ta rundunar 'yan sandan Najeriya, kuma ta ba mu bayanai daban-daban da hanyoyi daban-daban domin hanyoyin da za a bi a fidda ƙasanmu ko kuma a ceci ƙasanmu daga fadawa cikin abin da ba a sani ba nan gaba. A cikin shirin Ruwan Dare kuke tare da ni Usman Mu'azu, wanda shirin yake zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan tashar talabijin ta Farin Wata, wadda ke yada shirye-shiryenta a decoder Star Time akan mita 178 da kuma 470. Za ku kasance da ni a wani gaban domin tattaunawa da wani masanin ko kuma wani jami'in. Ku kasance tare da ni.